Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na 23. Mami, daman kina da wani ɗan mai kama da Khalil ɗina, amma bai taɓa faɗa min ba. Abin da ya sa na yi wa Mami wannan tambayar, na sa irin bayanin da Khalil ya min bai ci a ce har sun dawo ba, saboda wajen ba nan kurkusa ba ne. Wani irin kuka Mami ta fashe da shi ta ce, "Sai haƙuri Sahana, mun rasa Khalil." Iye na'am Mami, ban gane me kike son cewa ba. A'a, don Allah kada ki raina min hankali mana, ni fa 'yarki ce, ba jikarki ba, don Allah Mami. Cikin wani irin gursheƙen kuka da kuma tsananin tausayi na Mami ta ce, "Gaskiyar kenan Sahana, babu Khalil, wanda ya fi mu son shi ya karɓi abinsa." Ta faɗa tare da sakin sabon kuka. Wallahi rasa abin da zan yi ne kawai na ji na arta da wani masifaffen gudu. Fit na wuce su Hajiya ta da ke zaune a falo suna sharar ƙwalla na waje. Mami da su Hajiya suka biyo ni suna, "Jama'a ku taimako, kar ta gudu, ina za ta?" Na zo babban gate kenan na ji na faɗa ƙirjin mutum. Ya kuwa yi min wani irin riƙon tsauri. "Lafiya Abdulsamad na ga Sahanar a nan?" Abdulmalik ya tambayi Abdulsamad wanda ke riƙe da Sahana ƙanƙan a ƙirjinsa. "Fitowa ta yi da gudu muka yi karo," ya faɗa cikin tsantsar tausayi na. Daidai nan kuma su Mami suka ƙaraso, yin duniya su ɓamɓare ni daga jikin Abdulsamad abin ya gagara. Sai shi ne ya ɗauke ni ya kai ni har ɗakin da aka kwantar da gawar Khalil. Yana zaunar da ni na rarrafa kusa da gawar. "Dama tafiya za ka yi ka bar ni Khalil, shi ne kake ta ɗaga min hannu a mafarki? Dama tafiya za ka yi ka bar ni? Dama kai ma so kake ka yi min nisa, nisan da ba zan ƙara ganin ka a wannan duniyar ba. Haba Khalil, Sahanar ka ce fa. Kai ka ce za mu rayu tare mu mutu tare, kar ka yi min haka don Allah." Na faɗa tare da rushewa da wani irin kuka. Na juyo na riƙo hannun wanda yake kusa da ni na ce, "Don Allah ka ce masa ya tashi, kar ya tafi ya bar ni, ina son shi." Wani irin rintsa idanuwansa Abdulsamad ya yi da mugun ƙarfi. Haka nan ya ji kalmar ina son sa ta yi masa zafi. A hankali ya durƙusa ya dafa kaina. "Ki yi tawakkali, kowa ma haka ne, mu ma zaman da muke yi kenan. Tsantsar ƙaunar da kike masa za ki nuna masa ta hanyar yi masa addu'a." Ɗif na ji kukan ya ɗauke, na tsaya da kukan ina bin Abdulsamad da kallo, wanda hannunsa ke cikin nawa yana rarrashi na. Sai kawai na samu kaina da rarrafawa na kama yi masa addu'a. Yanayin yadda nake yi babu wanda bai sa kuka ba. Ni na yi wa Khalil wanka na shirya shi. Abba yana taimaka min, haka ina ji ina gani Khalil shi ma ya tafi ya bar ni. Kamar mutum mutumi haka na zama a gidan makokin nan, ko gaisuwa aka yi min sai dai na girgiza kai babu bakin magana. Domin mutuwar Khalil ba ɗan ƙaramin firgita ni ta yi ba. Wannan shirin na Sahana yana firgita ni. Ina matuƙar jin tsoron kada ta samu matsala. Kuna gani fa hatta abinci sai maman Khalil ta zauna ɗura mata fa take yi. Hajiya ce ke wannan maganar cikin tsananin damuwa. Kwafa Abdulsamad ya ce, "Ba ku san me yake damun yarinyar nan ba tun farko. Sai da na ce wannan aure-auren ku dakatar da shi haka. Kuka ce ba haka ba, da alama za ku iya jurar halin da take kasancewa a ciki," cewar Abdulsamad cikin ɓacin rai. "Bari mu zuba mata ido mu yi ta kallon ta, ko mu jiƙa ta mu sha," cewar mom ɗin su Abdulsamad. "Yanzu sai na ga mai aurenta a haka, ana aurenta ana mutuwa, shi yasa za a yi saurin aure ta, musamman wanda ya gaji da duniya." Abdulsamad ya faɗa cikin tsare gida. Kofin gilas ɗin da mom ta sha ruwa ta ɗauka ta wurga masa. "Aniyar ka ta bi ka, ai kai ba ubanta ba ne bare bakinka ya kama ta ehe." Bai kuma tankawa ba ya fice yana ƙunƙuni.
Tun bayan da aka watse daga zaman makoki, Mami ta roƙi Hajiya akan su ƙyale ni na yi takaba a gidan. Ina ganin gata da kulawa a wajen Mami da su Anty Zahra. Sosai suke tattali na, har Anty Atika da ke aure a Lagos kullum sai ta yi waya ta ji yadda nake. Ni kam duk wannan abin da suke min sam baya min daɗi. A wannan lokacin ni kaina gani nake mutuwar ce sauƙi a gare ni, tunda masoyina ya gudu ya bar ni da kewa da raɗaɗin ƙaunarsa. Ba na manta ana ya gobe zai rasu, da yake ce min, "Bari na je na karɓo miki magani na dawo. A ga na ɗura miki cikin 'yan biyu." Murmushi na yayin da wasu zafafan hawaye suka zubo min. Zumbur na miƙe na fita falo inda Mami da Anty Zahra suke hira na zauna. Da kallo suka bi ni da kuma mamaki, domin tunda aka bani ɗakin Khalil na da a mazaunin ɗakin da zan zauna, ban taɓa fitowa ba, sai dai su bi ni, yau kuma gani dole su yi mamaki. Cikin tsananin damuwa na ce, "Ni babu wanda ya min bayanin sanadin mijina, ko ba ni da haƙƙin sanin hakan, tunda ban ga wani rauni ko ƙurjewa wanda zai nuna min haɗari ya yi ba?" Duk suka zuba min ido. Anty Zahra da Mami, kafin Mami ta ce, "Ai bai ma yi tafiyar ba Sahana, a ɗakin Safwan ne wutar NEPA ta riƙe shi. Lokacin Safwan ya shiga wanka." Mami ta faɗa tana share hawayenta. Shiru ne cikin tsananin damuwa, ashe ma ba su tafi inda za su je ba abin ya faru. Allah sarki Khalil ɗina, Allah ya kyautata makwancinsa. Haka na zauna a gidan Safwan har zuwa sanda na gama takaba, na tattara na koma gida.
Nan fa ƙafar yawo ta buɗe min. Idan na sa ƙafa na fice tun safe sai dare zan dawo. To a haka na haɗu da Samir wanda yake tsananin so na. Idan na ga dama nakan bar shi ya zo gida zance, idan kuma na ga dama kuma har ɗakinsa nake bin sa. Haka ma Safwan abokin marigayi Khalil. Sai da Im ɗan Hajiya Laure. Ga wata ɗabi'ar banza da na koya ta romantic wanda duk sanda hakan ya faru sai na yi kuka. Amma na kasa dainawa. Na'im ne kaɗai bana yarda ya taɓa ni ko da wasa. Kulob kulob kuwa mun san wurare da yawa ni da Na'im. Zai kai ni na sha na yi tatil. Ban san wanda yake maido ni gida ba domin in dai da Na'im ne na yi manƙas sai dai mu kwana a can. Tabbas na san da akwai mai bin bayana, sai dai ban san ko waye ba. Haka duk wanda zan bi shi ma yana biye da ni domin ina jin hakan a jikina. Wannan shine ainihin abin da yake faruwa. Ci gaban labari. Au, kai jama'a, ashe fa duk labarin baya ne ko yanzu muke, ashe yanzu za mu ci gaba. To ku gyara zama. Wata irin ajiyar zuciya Hajiya ta sauke kafin ta dubi Sahana ta ce, "Yanzu ke Sahana, don Allah da kina cikin wannan halin amma ni mahaifiyarki kika kasa sanar mun. Kina da damuwa kika bari ta yi ta damun ki." Harara Sahana ta maka wa Hajiya tare da sakin tsaki ta miƙe. Abdulmalik da ke bakin ƙofar ta ciki da shi ta wuce. Yaya Abubakar ya ce, "Haba, ni fa na ce wallahi abin da Sahana take aikatawa akwai ayar tambaya. Ashe ga inda matsalar take. Allah ya sa mu dace da wannan maganin." Da kallo duk suka bi ta har ta wuce, ta dawo ta durƙusa a gaban Abdulmalik ta ce, "Ba kai ne munafikin Hajiya ba, har da haɗin bakinka aka kai ni gidan malam da wani banzan abokinka mummuna da shi. To wallahi duka sai na yi maganin ku. Ke kuma," Sahana ta juya kan Hajiya tana nuna ta, "da kika sa ta faɗa miki sirri na, sai ki ɗauki matakin da kike ganin za ki iya mu gani." Jin ƙarshen furucin ta wani mugun tsalle Abdulmalik ya buga ya koma bayan Yaya Abubakar ya ce, "What, kina nufin ba ke Sahana ce ke magana ba?" Ya faɗa yana zaro dukkan idanuwansa. Don Allah ya zuba wa Abdulmalik tsoron aljanu. "Uwarka ce take magana," ta faɗa tana wani irin juyi kamar ɗawisu. Ta isa kusan Yaya Abubakar da ya mutuwar tsaye tsabar masifar tausayin Sahana. "Kai babban kwabo da fele, yau ka aikata abin da baka taɓa ba, wato dukan Sahana. Kuma ka sani dubunmu ba zai taɓa cika ba tunda uwar gijiyarmu tana mana yadda muke so. Don haka ita ma za ta samu yadda take so." Daga haka sai gani suka yi Sahana ta zube a wajen tana buge-buge, irin dai na wanda aljanu suka kama. Da gudu suka yi kanta suna tofa mata addu'a. Yayin da Hajiya ta yi saurin ɗauko maganin da malam ya bata suka shafa mata. Wannan kenan. A ɓangaren Sahana kuwa dogon bacci ta yi tun wannan lokacin sai la'asar lis ta farka. Wanka ta shiga ta cancaɗa ado abinta. Ta nufi gidan Anti Dina don ta yi alwashin sai ta ɗauki fansa akan abin da Abdulsamad ya yi mata. Duk akan sani yau ko damar shiga kamfani bata samu ba. Tana zuwa gidan shi kuma sun fito tare da Anti Dina bisa tursasawar Dina na sai sun je sun gano Sahanar. Don ta san tunda har Sahana ta iya haƙuri da fita har wuni guda, to akwai babban dalilin da ya sa. Kuma abin da ya faru jiya a kamfani shine dalilin. Shi kanshi Abdulsamad tun jiya tunanin halin da take ciki ya hana shi sukuni. Sai dai sanin halin fitsarar ta yasa sam bai nuna wa Dina yana buƙatar duba ta ba. Baki Dina ta riƙe tana dariya ta ce, "O ni Hansatu, Sahana dama ƙalau kike na bi na damu baban Khalid akan sai ya kai ni na dubo ki." Harara Sahana ta galla mata tare da sakin tsaki ta ce, "Munafuka kawai. Ai na san ke da mijinki so kuke ku ga bayana. To ta Allah ba taki ba, shine har da marina akan wannan mijin naki mai kama da sadakar yalla. To na fi ƙarfin ku, na fi ƙarfin wanin kuma. Ba za ku iya da ni ba shashashu." Ta ƙarasa cikin ɗaga murya da faɗa-faɗa. A hankali ya taka ya zauna saman doguwar kujera, ƙafarsa ɗaya saman ɗaya. Cikin wani irin ɗacin rai, tunanin yadda zai hukunta yarinyar nan yake domin rainin da ta yi masa ya yi yawa. Sai dai yana saurara mata ne saboda darajar salihar matarsa wato Dina, mace mai tsananin haƙuri da kawaici. Sai dai Sahana tana neman kai shi bango. "Na tsane ta, na tsane ta, na tsane ta. Dina ki ce ta daina zuwar mana gida." Ya faɗa cikin tsananin damuwa. Ita kanta Dina hankalinta ba ɗan ƙanƙanin tashi yayi ba, ganin yadda jijiyar kanshi ta tashi da sauri Dina ta taka don ta isa wajen shi. Sautin Sahana ya taka mata wani wawan birki inda take cewa, "To kashe ni, kashe ni, kashe ni. Na ce sai ka huta tunda ka tsane ni, aikin banza." Tas, tas, tas yatsun Dina wacce bata sanya aka yi ta isa kusa da ita ba ya sauka akan kumatunta, hagu da dama ko ina sau biyu biyu. Wani irin mummunan kallo Sahana ta kafa Dina da shi. Daga nan wasu irin hawaye suka rinƙa zuba. Haka gaban Dina ya yanke ya faɗi. Take ɗan cikin ta yi wani irin juyi ta durƙusa a wajen, yayin da Abdulsamad ya taso da gudu ya riƙe ta. "Don Allah ka kira Hajiya, ka ga fa halin da ƙanwata take ciki," cewar Dina cikin wani mayuwacin hali.
Wani irin abu ne ya tokare mata a ƙirji, ya harari inda Suhana take kwance kafin ya ce, "Haba baby, kin ga fa halin da kike ciki. Dan Allah ka taimake ni ka kira Hajiya, ni na san naƙuda ce, lafiya zan haihu. Sannan zan roƙi alfarmar dan Allah wannan kallon tsanar ka daina yi wa Suhana shi. Domin duk ni ce babbar banzar da na kasa yin sadaukarwar da sai 'yar ƙaramar ƙanwata ce ta yi. Ta rayu da soyayyarka, na ƙwace mata kai lokacin da take da tsananin buƙatar ka." Shh, ya sa hannu ya rufe mata baki. Kafin ya zaro waya cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Hajiya da Anty Kadi, wacce zuwan ta gidan kenan Abdulsamad ɗin ya kira. A hanya Hajiya ta kira Abdulmalik da Abubakar Ibrahim ba da Umar, kai duka yayyen Suhana, ta ce su same ta a gidan Dina. Lokacin da suka isa an yi katarin Momi mahaifiyar Abdulsamad, wacce ba ta rabo da yawan leƙa saboda yanayin da Dina ta yi. Ta je ta tadda Abdulsamad zaune ya sanya Suhana da ke wani irin abu da Dina da ke murƙususun naƙuda a gaba. Idanun nan kamar gauta tsabar damuwa. Ba su wani tsaya jinkiri ba Mom da Anty Kadi suka ɗauki Dina zuwa asibiti, yayin da Hajiya da su Abdulmalik suka ɗauki Suhana wacce take wani irin abu zuwa gidan Malam Tijjani. Wani abun mamaki, ana zuwa ƙofar gidan ta daina wannan abun, ta miƙe zaune ras tana rarraba idanu a tsakanin yayyen nata. "Mai ya faru na ga kin yo min gangamin 'ya'yanki? Hajiya, ko dai wani makircin kike ƙulla min?" Shiru Hajiya ta yi tana kallon Suhana, yayin da Ibrahim sarkin 'yan zuciya ya ce, "Kawo ki muka yi Malam Tijjani ya ci mana uban almatsutsan da yake damun kanki." Ya faɗa yana mazurai. Wani irin juyi ta yi ta dubi Yaya Ibrahim ta ce, "Yaushe ka zama maƙiyina ban sani ba?" Hannu ya ɗaga da zummar wanke mata fuska, suka yi ido huɗu da Hajiya sai ya sauke yana huci. Cikin haka Malam Tijjani ya fito ya gansu, sai ya fasa fitar da yake shirin yi. Wajen shiga da Suhana gidan Malam sun sha mamaki, domin ƙartan yayyanta maza guda shida kasa ɗaukar ta suka yi. Sai da Malam ya watsa mata wani ruwa wanda ya ɗebi kwanaki yana abin da zai yi a ciki. Ta yanke jiki ta faɗi kafin su samu su shiga da ita. Duk cikin 'yan uwan nata Ali ne da Ibrahim dama suke ganin kamar abin na Suhana hada iskanci. Ganin ana ta tata, amma yau kan sun amince ƙanwar tasu tana cikin gagarumar matsala. Malam Tijjani ya dubi Hajiya ya ce, "Tabbas wannan yarinyar ta ga rayuwa, ta sha baƙar wahala. Duk abin da yake faruwa da sa hannun wata baiwar Allah, sai dai kuma da kanta za ta zo ta tona kanta asiri. Suhana ba za ta ƙara yin wani abu makamancin yawo ko rashin kunya ba wanda dama ba ta hayyacinta take aikatawa." Daga hakan ya kira almajiransa su Ibrahim suka riƙe ta suka soma yi mata karatu. Masu kunne hayaƙi na yi, masu watsa mata ruwa addu'a suna yi. Tuni Suhana ta yi wani irin haukacewa, tana wani irin mugun gurnani kamar mayunwacin zaki da ya shekara bai ga abinci ba. "Babu ni babu ita har abada, wallahi na bar ta, dama ita ce take ba mu jini. Tunda nake ban taɓa shan wahala irin na yau ba, wallahi sai mun ɗauki fansa a kanta." Daga haka Suhana ta riƙa sheƙa atishawa babu ƙaƙƙautawa. Tuni jikinta ya wani irin yarab. Malam ya ce, "Alhamdulillahi. Komai ya zo ƙarshe da yardar Ubangiji. Sai dai za ta yi fama da zazzafan zazzaɓi, dole sai kun kai ta asibiti. Allah ya ƙara lafiya." Daga haka ya kawo wani hayaƙi ya zuba a wutar da ke Suhana ta saki wata ƙatuwar gyatsa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.